Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. Muna so mu yi muku introducing ɗin waɗannan brokers ɗin waɗanda ake cewa Deriv. Da farko dai, su waye Deriv? Deriv brokers ne waɗanda aka sani, suna daga cikin top brokers a duniya waɗanda ya zama na cewa ana ji da su, domin cewa su kusan babu abin da ba a trading a cikinsu, saboda a gaskiya tsarin nasu yana da matuƙar kyau. Sun zo da abubuwa da yawa waɗanda suka shafi irin hasu irin synthetics, irin su volatilities, ga su nan dai haka. Za ka ga abubuwa da yawa a nan. Kun ga kamar wannan akan favorite nake, akwai Deriv, akwai basket, synthetic, kun gan su nan, forex, ma'ana currency pairs, stock and indices, cryptocurrency, sai kuma commodities. Duka waɗannan abubuwan, all these items, ana trading ɗinsu on Deriv account. Da farko, ta yaya za ka buɗe Deriv account? Akwai wannan, akwai idan za mu bar muku link na registration na shi wannan Deriv account ɗin a wannan bidiyon a comment na farko, insha Allahu Rabbi, wanda insha Allahu duk wanda yake buƙatar ya yi rijista zai iya amfani da wannan link ɗin wanda za mu bari. Duk kuma wani bidiyo da ya shafi Deriv, bidiyo akan Deriv, insha Allahu shi ma za mu bar muku link ɗin domin ku yi rijista a kai. Bayan mutum ya yi rijista, sannan zai shigo zai abin nan. Akwai tsare-tsare da muke yi akan wannan Deriv ɗin, wanda muna so ma mu buɗe group wanda za mu dinga ba da signal akan yadda ake trading na Deriv account ɗin. Ba ma Deriv account ba, ma'ana duk wanda ma ba shi da wani knowledge sosai, akwai group da muke so mu buɗe wanda za mu dinga ba da signal na yadda mutum zai samu profit, insha Allahu Rabbi. Da zarar komai ya kammala, in Allah ya yarda, za mu sanar da ku. Akwai kuma group wanda muke so za mu fara lesson akan forex trading ga waɗanda ba su iya forex ba kuma suke son koyon forex a cikin farashi mai sauƙi, wanda ya zama na cewa mun ƙayyade farashin akan ₦3,000 ne duk mutum ɗaya. Insha Allahu Rabbi, zuwa nan da ranar Asabar mai zuwa, insha Allahu Rabbi, za mu fara wannan karatu a ranar Asabar mai zuwa, 10 ga wata kenan. Insha Allahu on 10 za mu fara lesson ɗin na wannan. Ga wanda yake buƙatar yin rijista, ya iya taɓa mu a number waya ta WhatsApp 08023 978704. A farko, daga yanzu dai za mu shiga menene ya kawo mu, insha Allah Rabbi. A menene Deriv? Kamar yadda muka gaya muku, Deriv brokers ne waɗanda kuma ake ji da su a duniya. Suna da tsare-tsare na trading da kala-kala kala-kala. Akwai option trading da dai makamantansu. Kun ga kamar wannan multiplier, akwai option, akwai accumulator. Kamar yanzu wayannan da kuke gani, multiplier tsarin trading ɗinsa daban. Vanillas, wannan vanillas ɗin ma sabo ne, ba a yi launching ɗinsa ba a ainihin live account. Wannan demo ne, nan demo ne. A live account ba za ka ga wannan ba, da shi da accumulators. Wannan shi ma wani tsari ne na yin trading wanda suka fito da shi, wanda a demo ne, ba su yi launching ɗinsa ba. Zuwa nan da ba mu san dai lokacin da za su yi launching ɗin nasa ba. Amma shi ma wannan muna so, dama na daɗe ina so na bidiyo a kansa, yadda ake trading ɗinsa, wanda mutum ko ba shi da ilimin forex, akwai abubuwan da za mu nuna muku a bidiyon. Insha Allahu za ka yi trading kuma ka samu riba, ba ka buƙatar ilimi. Kawai akwai abubuwan da ake buƙata wanda za ka gane dangane da volatilities da sauran abubuwa, saboda shi option ne, duk inda kasuwa ta yi, walau up ta yi, walau down ta yi, Za ka zama kana da riba, za ka zama profitable. Any direction kasuwa idan ta yi, za ka samu riba. Kawai dai volatility ne ba a so, kuma da percentage da makamantansu. A nan akwai abin da kamar yanzu nan muna rise and fall ne, akwai multiplier. Bari mu fara da multiplier daga kan sama. A menene multiplier? Ko kuma farko dai bari mu tafi akan yadda za a yi tsarin wannan ɗin abubuwan. Farko dai yana zuwa ne a wannan up and down, rise and fall ɗin nan kenan, rise and fall. By the time da kai opening ɗin, ka buɗe shi kanshi Deriv account, abinda ake so ka fara lura shine nan. Wannan shine amount ɗin da yake zuwa akan Deriv. Yana zuwa ne da $10, 10 USD. To sai ka lura da nawa ne da kai. Farko za ka investing ɗin $10 ne. Sannan abu na biyu da za ka zo ka lura da shi nan, ticks. A ticks yake, kamar second ne, daidai yake da kusan second. Kawai just ɗit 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 ɗit, shikenan an gama. Kun gane? To waɗannan abubuwan yana da kyau ka lura da su. Nan kuma a wannan abin da ake magana, idan ka saka $10, suna ɗaukar 0.5% ne mafi yawanci. Mafi yawanci abin da suke ɗauka 0.5% ne. To idan ka lissafa, za ka ga ka saka $10, an ce za a baka, idan kai winning za a baka mai dala sha tara da ɗigo na dala 19 da cent 54. To kun ga almost dai bai ƙarasa ma 0.5% ɗin ba, 0.50% bai ƙarasa ba. To amma dai ku lura, 0.50% suke ɗauka a matsayin mai commission. Nan kuma kun ga kamar nan duration, ma'ana tick ɗin nan shi ka zaɓa. End time, ba kala abin da ba za ka zaɓa ba. Akwai second, akwai minute, akwai hour da sauransu. In ka zo nan wannan arrow ɗin sai ka taɓa. Kun ga akan tick yake. Second za ka mayar da shi sai ka mayar, minute za ka mayar da shi sai ka mayar. Misali, bari mu mayar da shi minute. Kun ga yana kan minute, sai ka saka adadin minute ɗin da kake buƙata. 1 minute ne ko 2 minute ne ko ma yaya ne dai. Misali, bari mu bar shi a 2 minutes ɗin. Sai ka saka misali $1. Mu goge wannan zero, mu ce $1 za ka yi investing a minti 2. Za ka zaɓi ina direction ɗin kasuwa take. Farko dai abin da za ka fara yi, za ka zo nan. Wannan time frame ne, yana zuwa ne da area. Still yana zuwa ne da area. Kun ga area yadda yake. To in kana so ka canja shi daga area, sai ka zo nan, sai ka taɓa 1 minute, sannan sai ka taɓa candle. Kun gane ai? Ga 2 minute nan, in kana so ka ga chart na 2 minute, 3 minute, 5 minute har zuwa 1 day, daily candle duk zai nuna maka. Na biyu, wannan ɗan abin da yake yawo haka kamar arrow ɗin yana nuna maka price ne. Nan price, kun gane? Yanzu ina kan 463.87, shine price ɗin. Shi kuma zai nuna maka price. Nan kuma date ne da time na ƙasa. Kun ga 0605, muna 5 ga watan 6, ƙarfe 16 da minti 29. Kun gane ai? Wannan candle ɗin kenan. Shi kuma 0605, 15 da minti 55 ko da huɗu ko makamancin haka. Shi kuma wannan za ka yi zooming ne na kendiran ko wani abu makamancin haka. Nan kuma za ka yi zooming back, zooming in, ma'ana ta yadda za ka ga trend, wani trend ne, ina kuma trend ɗin yake. Nan kuma idan ka taɓa, zai kashe maka wannan abin da kake ganin sa wanda zai nuna maka time da date da kuma abin nan. Za ka zo ka yi canceling ɗinsa haka. Idan ka taɓa, kaga ka yi canceling ɗinsa, kaga ba zai nuna maka ba. Sai.